To yanzu kaga anan abin da zaka duba, Bin Baz yana nuna maka cewa zaka ɗauki ganyen magarya guda 7, ka dandaka shi, ka zuba shi a cikin kwano, sai ka zuba ruwa wanda zai ishe ka kai wanka, sai ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaki, qul a'udhu birabbin nasi, suratul arafi aya ta 117 zuwa ta 119, sai ka karanta suratul Yunusa aya ta 79 zuwa da ta 82, ka karanta suratul Daha aya ta 65 zuwa 69. To waɗannan su za ka karanta. In ka karanta ka sha ka shafe jikinka, Allah zai warkar da kai daga abin da ya shafi sihirin da aka yi ma na hana ka mu'amala aure da matarka. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, wanda a yau za mu faɗi wasu hanyoyi na shari'ar musulunci wanda za ka magance abin da ya shafi arrabti. Idan mun ce arrabti, shine sihirin da ake yi wa mutum ya zama ba ruwan shi da matarsa, ko ba zai iya gudanar da abin da ya kamata ya gudanar ba idan yana tare da iyalinsa. Akwai hanyoyi da za mu faɗa wajen hanyoyi guda 5, wanda insha Allahu kowace hanya ɗaya duk mai fama da wannan matsalar Allah zai warkar masa da matsalarsa. In na ce arrabt, menene rabt? Akwai shine dai can baya a karatukanmu na baya, muna da rabdu tagwir, muna da rabdu taballudi. Me rabdu taballudi? Rabdu taballudi, mutum ne yana da matarsa, za a yi ta waya, lafiya lauya kike, gida lafiya, me ya faru kaza, amma yana zuwa gida sai faɗa, ana zuwa gida zai ji ya tsane ta ko ta tsane shi. Ko kuma lafiya lau kana Abuja ko kana Lagos, matarka tana Kano, kuna ta ƙoƙarin soyayya cewa in na zo za mu abu kaza, kana zuwa sai ka ji kai ba namiji bane ba. Duk irin wasannin duniyar da za a yi maka, amma za a ji ka kai masha Allah masha Allah. To wannan abubuwan da zai magance wannan matsalar su ne za mu faɗa yanzu. Ko kuma akwai sihirul tagwir, mutum ne ya auri budurwa, an kawo masa ita, yana zuwa mu'amala aure sai ya ji ta bazawara, sai ya ji shi wuf kawai, ya ji kai, ya ji haka, sai a yi ta rigima. To wannan kuma lafiyar talau, bata taɓa lalata ba, bata taɓa wani abu ba. To sihiri ne, sunan shi sihirul tagwir. Akwai sihirul insidadi. Shi kuma sihirul insidadi shine mutum yana da matarsa, ko in zai zo ya sadu da matarsa sai ya ji ta a rufe, ba inda zai ya shiga, ba ta yadda za a iya kutsawa jikinta. Shi ma in ka biyo mu cikin wannan shirin za ka ji hanyoyin da za ka bi ka warkar da wannan matsaloli, don waɗannan duk cututtuka ne ba su da buƙatar zuwa asibiti. Akwai wanda ya gaya min ya ce ya samu matarsa a rufe, an je asibiti an yanka wajen domin ya samu ya shiga. Yana dawowa gida an warke, ta warke, ya zo zai ƙara mu'amala ta, je wajen ya ƙara rufewa. Likitan ya ce gaskiya wannan akwai abin da ke rufewa. Sai haka shine isir rabdul insidadi. Akwai rabdul nazif da muke cewa, shi ma rabdul nazif shine in ka zo za ka yi mu'amala da mace sai jini ya zubo. An gane? To duk wanda ya ga irin wannan, waɗannan abubuwan da za mu faɗa za su magance wannan matsalolin. Akwai rabdul mana. Me rabdul mana? Kawai in za a yi mu'amala auren, ita matan ba za ta baka dama ba, za ku yi ta faɗa, wani ma har da dambe, wani sai ta ya kushe shi, wani ya ce cizo na matar take yi, wani ya ce wallahi diga shi nan dai, wani aljini ma iya shiga jikinta, duk da za a yi a hana. To in kana son ka magance wannan matsalolin gaba ɗaya, sai ka duba cikin abin da za mu faɗa, za ka fa'idantu. Sheikh Ibn Abdulaziz bin Baz ya taɓa kawo wata magana, in ka duba cikin Jaridatul Muslimina a fita ta 9 shafi na 16, wanda tarihin wannan jaridar a 12 ga watan 4 a 1975. In ka duba jaridar zaka ga a cikin jaridar ya kawo, ya ce wa min ilaji sihiri ba da wuqu'ihi aidan, daga cikin maganin sihiri bayan an yi maka sihirin shine wa huwa ilajun nafi'un lirrajuli. Wannan maganin waraka ce ta yana amfanarwa ga mutum namiji idan hubisa an jima'i ahlihi, yayin da aka yi masa sihiri aka hana shi ya yi mu'amala aure da matarsa. Gashi yana son matar, amma duk sanda ya zo zai mu'amala aure da ita sai ya zama ba namiji ba, kamar yadda muka faɗa. To shine an yi akhudha sab'a waraqatin min as-sidri, zai ɗauki ganyen magarya guda 7 al-akhdari ɗanye, fa ya duqaha bi hajarin, sai ya dandaka da dutse ko ma da me dai ka dandaka su, Aw nahwihi, ko makamancinsa, wa yaj'aluha fi ina'in, sai ya saka shi wannan dandakakken ganyen magaryar a cikin wato ƙwarya, wa yasubbu alaiha min alma'i ma yakfihi lil ghusli, sai kuma ka zuba ruwa daidai yanayin yadda zai ishe ka kai wanka. To idan kai haka, ga abin wa yaqra'u fiha, zaka karanta waɗannan abubuwa: Ayatul Kursi, zaka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe, wa qul ya ayyuhal kafiruna, qul ya ayyuhal kafiruna zuwa ƙarshe, wa qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, ita ma za a karanta zuwa ƙarshe. Sai a karanta kuma a Suratul Arafi aya ta 117 zuwa ta 119: wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikuna fa waqa al-haqqu wa badala ma kanu ya'maluna fa gulibu hunalika wa anqalabu sagirina. Sai kuma a ƙara karanta wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alimin falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqu qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. To in ka karanta wannan shi Suratu Yunus aya ta 79 zuwa aya ta 82. Sannan zaka ƙara tafiya Suratu Daha aya ta 65 zuwa ta 69, ka karanta a cikin wannan ruwan. Me zaka karanta? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. To kana karanta wannan, bayan nan sai ka karanta, bayan ka karanta waɗannan abubuwa, kamar da Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce, wa ba'da qira'ati ma dhukira 'ala al-ma'i yashrabu ba'd ash-shay'i wa yaghtasilu bil baqi wa bidha yazulu ad-da'u insha Allah azza wa jal, wa inda atil hajatu li istimalihi marratayn aw akthara fala ba'sa hatta yazula ad-da'u. Bayan ka karanta waɗannan abubuwa, sai mara lafiyan ya sha rabi, sannan ya wanka da rabin. In yi haka, rashin lafiyar za ta gushe insha Allah. Idan kuma buƙata ta ba da dama ka maimaita, za ka iya maimaita sau ɗaya ko sau biyu, babu matsala. Jama'a masu kallo da sauraro, sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Kar ku manta kuna sauraron wannan shiri ne na addu'o'i da yadda za ka kare kanka daga sharrin makiya da mahassada. Idan kana son a sauran kallon bidiyoyi da suke da alaka da wannan, za ka iya duba channel ɗinmu na YouTube International Islamic Medicine and Clinic, ko a Facebook International Islamic Medicine and Clinic, ko kuma a TikTok International Islamic Medicine and Clinic. Kuma za ku iya ɗauka ku yaɗa da al'umma su kalla su yi amfani da shi.